Hausa Bakwai tashar al'umma a bar alfaharin.
Idan masu saurare ba su manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne inda muka ji cewa Sarki Burzam ya gana da uwar gidansa Gimbiya Luzaiba, har ya labarta mata irin abin da ya gani game da 'yar uwarta Zulaihat da ta taho domin yin gaba da gaba da su. Har muka ji ita Luzaiban na faɗa masa cewa bai kamata ya damu ba, domin cewa fa shine sarkin da ya fi kowanne ƙarfin sihiri da jarumtaka a nahiyar baki ɗaya. Ko da jin hakan sai Sarki Burzam ya rungume uwar gidansa Gimbiya Luzaiba. Yanzu shirin namu zai ɗora a cikin littafi na 11. Al'amarin jaruma Nusaibat kuwa da Kishimaru, lokacin da suka ci gaba da azababben yaƙi da Sarki Lu'umar a can fadarsa domin farautar Gimbiya Suhaimat da ke zaune a hannunsa, sai suka shafe tsawon sa'a 2 ana fafatawa babu sassauci. Duk sa'ad da Sarki Lu'umar ya kai wa Nusaibat da Kishimar sara da takobinsa, idan suka kare harin sai kaga har durƙushewa ƙasa suke yi, sannan su taso sama gami da mayar da martani. Saboda yadda ƙarfin saran Lu'umar ya linka nasu fiye da sau 30. Inda a ce mutum na tsaye a wannan waje, zai ga yadda jaruma Nusaibat da Kishimaru ke kare hare-haren Sarki Lu'umar. Dole ne ya jinjina musu, ya tabbatar da cewa sun cika gwarazan jiya da suka saba yin gwagwarmaya tsakanin mayaƙa komai tsananin yawansu. Jama'ar da ke fadar kuwa sai suka firgita ainun, suka dinga guje-guje gami da ifice-ifice, domin yadda jaruman ke kaiwa juna hari gami da farmaki na iya sawa su ma su rasa rayukansu ko jefa rayuwarsu cikin haɗari. Domin idan Sarki Lu'umar ya kai wa Nusaibat hari da takobinsa, idan Nusaibat ɗin ta goce, duk abin da takobin Sarki Lu'umar ta sara sai kaga ya tarwatse ya yi bindiga. Idan ku akan gini takobin ta sauka, sai kaga wajen ya tarwatse, duwatsu sun fantsama a tsakiyar fadar. Nan fa jama'a suka dinga gudun ceton rayuka. Haka dai wannan yaƙi ya ci gaba da gudana tsakanin Sarki Lu'umar da jaruma Nusaibat da Kishimaru. Sa'ad da jaruma Nusaibat ta lura da irin daɗewar da aka yi ana wannan fafatawa kuma babu alamun samun nasara, a sannan ne ta fahimci cewa haƙiƙa ta shagala da karanta addu'a a cikin ranta. Don haka sai jaruma Nusaibat ta fara karanta addu'o'i a cikin zuciyarta gami da neman taimakon da ɗaukin Ubangijin Musulunci akan Ubangiji ya bata nasara akan wannan sarki kafiri wanda ya kasance mai bijirewa bautar Ubangijin Musulunci. Sa'ad da jaruma Nusaibat ta shagala da wannan addu'a, sai al'amari ya canza, domin ƙarfi da ƙudurar Ubangiji ya wuce tunanin bil'adama. Faruwa hakan ke da wuya, sai jaruma Nusaibat ta shammaci Sarki Umar, ta kafta masa wani sara a damtsen cinyarsa na hagu. Take inda takobin ta sara ya dare, jini ya tsaituwa gami da cikin matuƙar zafin nama da juriya Sarki Umar ya yagi wani yanki a tufafinsa ya ɗaure jinin da ke zuba, sannan ya sake kaiwa Nusaibat hari da nufin sare mata kafaɗa. Cikin baƙin zafin nama Nusaibat ta sanya takobi ta kare saran. A wannan karan maimakon a ga Nusaibat ta durƙushe saboda ƙarfin saran Lu'umar ya ninka nata, amma sai aka ga ko gezo ba ta yi ba. Al'amarin da ya matuƙar ba wa Sarki Umar mamaki kenan, kuma ya ɗaure masa kai gami da fusata ainu. Abin da ya fusata shi shine yadda aka yi har jaruma Nusaibat ta samu nasarar yi masa rauni, alhalin fiye da shekaru 30 baya ya tsawon rayuwarsa bai taɓa fita filin daga ko yin gamo da wani jarumi ba da ya samu nasarar yi masa rauni, amma sai gashi wannan jaruma tana neman ta shafe wannan tarihi na jarumtakarsa. Hakika wannan jaruma ta ɗebo ruwan dafa kan ta da Sarki Umar ya zo daidai nan a tunaninsa, sai ya sake zage damtse gami da kai mata wasu sabon har-har, amma sai abu ya citira, domin kafin shuɗewar rabin sa'a Nusaiba ta samu nasarar yi wa Sarki Umar mugayen raunuka fiye da guda 10, kowane raunin kuma na zubar da jini. Duk da kasancewar Sarki Umar gwarzon duniya kuma mashahurin matsafi a fagen jarumtaka, sai dai jiri ya fara ɗibarsa saboda yadda jinin ke zuba a jikinsa, kuma dukkan raunukan na yi masa tsanani da zafi. Ko da fahimta abin da ke faruwa, sai Sarki Umar ya karanto waɗansu da lasuman tsafi. Fara hakan ki da wuya, sai kawai a ga Sarki Umar ya rikida zuwa wani Garjejen basamudan muridi. Muridin ya kasance ƙato mai tsaho gami da kauri tamkar bishiyar kuka. Yana da manyan hannaye da ƙafafu tamkar bai kasance. Muridin ya ɗauke da waɗansu irin ƙauhuna guda uku a kansa, sannan a tsakiyar goshinsa yana ɗauke da idanu guda ɗaya jal, hannunsa riƙe da wani irin zabgayyen sungumi. Haƙiƙa wannan muridi ya cika abin tsoro kuma abin firgici ga duk wata halitta mai numfashi. Sa'ad da jaruma Nusaiba ta yi arba da muridin, sai ta firgita ainun, duk da kasancewa tana karanta addu'o'i na musamman a cikin ranta. Shi kansa Boka Kishimaru, matsayinsa na dattijo mai jarumtaka, sai da ya firgita da ganin muridin, domin a iya tsawon rayuwarsu ba su taɓa ganin wani muridi mai muni gami da kwarjini tamkarsa ba. Duk sa'ad da muridin ya ajiye ƙafarsa ɗaya a fadar, sai ka ji ƙasa ta amsa tana girgiza tamkar za ta rufta ta faɗa zuwa ciki. Nan fa jama'a suka ƙara firgicewa suna rugawa zuwa wajen fadar. Domin saboda tsawon muridin, gadon bayansa har tokarewa yake da saman rufin fadar. Kammala hakan ke da wuya, sai muridin ya ɗauki zuwa kan Nusaibat, ya shiga kai mata naushi da bugu hannu da ƙafa. Duk sa'ad da muridin ya kawo naushi da hannunsa, idan Nusaibat ko Kishimar suka wurƙila gami da zamewar harin, idan hannun muridin ya daki dirakun da ke fadar, sai ka ga dirakun sun karye sun faɗo zuwa kan al'umma. Nan fa fadar ta sake firgicewa gami da ɗimaucewa. Wani abu da ya ƙara firgita jama'a shine muridin na huro wata irin dunƙulalliyar wuta daga cikin bakinsa, tamkar ya kasance tsuntsun batu. Nan fa yaƙin ya zamo abin tashin hankali gami da ban tsoro. Ana cikin wannan hali ne muridin ya shammaci jaruma Nusaibat, ya gabza mata wani naushi da hannunsa ɗaya. Saboda ƙarfin naushin, sai da jaruma Nusaibat ta yi sama tamkar an janye ta da ƙugiya, sannan ta gwaru da wani diraku da ke fadar, ta faɗi ƙasa magashiya. Aboka Kishimar ya yunƙura da nufin ya kai mata ɗauki game da rugawa da azababben gudu zuwa kan wannan muridi. Kafin ya kai ga hakan, muridin ya sanya ƙafarsa ɗaya ya daki gadon bayansa. Saboda ƙarfin dukan, sai da Boka Kishimaru ya adungure sau uku, sannan ya faɗi ƙasa magashiyan, numfashinsa na fita sama-sama. Ko da samun wannan gagarumar nasara, sai muridin ya bushe da dariyar mugunta. Dariyar tasa ta amsa amo zuwa fadar gami da birnin baki ɗaya. Al'amarin da ya sanya sauran dakaru da ke can wani ɓangare a gidan sarauta suka dinga ɗauko makamansu gami da rugowa zuwa fada domin ganin abin da ke faruwa. A can cikin gidan sarauta kuwa, Yarima Shaiba na zaune kamar yadda kuyangi ke shirya sa, suna ba shi kulawa gami da sanya masa kayan ado domin shagalin bikinsa. Ko da ya jiyo cewa fada ta kaure ga guje-guje gami da ifice-ifice, sai kawai ya miƙe tsaye zumbur daga cikin kuyangin, ya ruga zuwa turakar da aka ajiye Gimbiya Suhaiman domin ganin halin da take ciki. Lokacin da ya isa zuwa turakar, sai ya kunna kai zuwa ciki. Kuyangin da ke kula da lafiyar Gimbiya Shumailat da suka hango shi, sai suka miƙe tsaye gami da ficewa daga turakar. Yayin da Yarima ya isa dab da inda Gimbiya Shumailat take, sai ya ƙura mata idanu yana mai yi mata irin wani kallo mai ɗauke da tsantsan so da ƙauna. Tsananin kyawun surarta ya ƙara firgita shi gami da ɗimauta zuciyarsa, musamman ƙirjinta da ke cike da dukiyar Fulani waɗanda suke a tsaye ƙyam ba su rankwafa ba. Alamar samansu ya fito suna sheƙi gami da ɗaukar idanu, gami da sanya kwaɗayi da sha'awa ga duk mai kallon su. Ga tsananin kyawun fuskarta da ya ƙara bayyana ƙarara gami da surar jikinta da ƙirarta da suka fito ƙarara. Sa'ad da Yarima Shaiba ya sake ƙurawa Gimbiya Shumailat idanu, sai tsananin santa gami da ƙaunarta suka sake mamaye zuciyarsa. Nan fa Yarima Shaiban ya shagaltu da kallon kyakkyawar surar Gimbiya Shumailat. Ita ma martanin murmushin take maida masa cikin annashuwa da jin daɗi. A can fada kuwa, lokacin da sauran mahalarta bikin auren Yarima gami da manyan attajirai suka ga cewa wannan yaƙi da ake tsakanin jaruma Nusaibat da Sarki Lu'umar yaƙi ci yaƙi cinyewa, sai dukkaninsu suka tattare inasu inasu suka ruga zuwa wajen fadar, domin su ma a kowane lokaci fa rayuwarsu za su iya rasa ta. To masu saurare, ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan ƙayataccen littafi na Gobarar Annoba, wallafar Mansur Usman Sufi. Ku huta lafiya.